Hannunsa ka rayu yadda ka ga dama. Kaga kamar ba'a ake ma ai, ka rayu yadda ka ga dama, amma ka sani ranka yana hannun Allah, kuma da ya zo karɓa bai shawara da kai, kaga ba za ka rayu yadda ka ga dama ba. Kuma wallahi wannan rayuwar, kamar yadda na ce, inda ka san haƙiƙanin yadda mutuwa take, to za ka ji rayuwar ba ta da wani ɗanɗano mai yawa. Lahira za ka gane ita ce wal akhiratu khairun wa abqa, walal akhiratu khairun laka min al ula. Annabi Musa alaihi salam, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kitabu akhbaril anbiya a cikin Sahihul Bukhari, ya ce Allah ya aiko mala'ikan mutuwa, ya ce je ka ɗauko mun ran Annabi Musa. Annabi Musa yana kwance akan gadon rashin lafiya, sai ga wani ya shigo, yana ganinsa sai ya gaura masa mari, sai da idonsa ya faɗo. Sai gudu ya koma ga Allah ya ce, ya Allah, ka aike ni wurin Musa kuma Musa ya mare ni. Shi kuma an kira shi akan su je su yi negotiation ne da Annabi Musa, yadda Allah ya saba aiko mala'ika ya tambayi kowane annabi yana so ya mutu ko baya so. Kowane annabi sai an bashi wannan damar. Shi da aka turo shi sai zo a mutum. Annabi Musa kuma yana kwance lokacin yana jin jiki, kawai sai ga wani ya shigo ba sallama, ya ce nan gidan akwai discipline, sai gaura masa mari, sai koma. Allah ya mayar masa da idon, sai ya ce to ka koma a mala'ika. Yana zuwa sai ya bayyana ta wani wuri, sai ce ni ne ai ɗazu na zo kamare ni. Ya ce a'a, kaga ya tsokano babbar magana. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Sai ce to ka zo mu tafi ne? Ya ce a'a, Allah ya ce ne in zo in tambaye ka, kana son mutuwa ko ba ka so? Sai ce to za a iya ƙara mun ne? Sai ce eh, Allah ya ce za a iya ƙara maka. Allah ya ce a gaya maka, ka je ka samu saniya ka ɗora hannunka a jikin saniyar, duk inda hannunka ya taɓa, yawan adadin gashin, yawan shekarun da za a ƙara maka. Sai ce ai rabbi summa maza? Ya ce in aka gama wannan sai me? Ya ce summal maut. Ya ce a to wanda aka ne mu tafi kawai yanzu. Kaga an bashi dama, amma ya gane duniyar banza ce. Ya ce in dai zan yi wannan shekarun kuma dai ƙarshe zan tafi. Ya ce shi wallahi saboda wannan duniyar da kake gani, Allah gafarta malam, wallahi duk ɗan ƙoƙarin da ka yi a ranar da ka zo tafiya sai ka yi nadaman cewa ka gaza. To ballantana wanda ya je bai mai komi ba. Sai mutum ya yi fatan da an ba shi dama ya ƙara. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ce magana ce kawai yake faɗa, ku rabu da shi ya gama faɗarsa ku karɓi ran. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa ƙara wa wata rai ko da gwargwadon ƙasa da sekon ɗaya ba, in dai lokacinta ya yi wallahi sai ta fita. Don haka ish ma shi ta ka rayu yadda ka ga dama, fa innaka mayyit, kai mai mutuwa ne. Mizanin rayuwa na biyu shine wa'mal ma shi'ta wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka so wanda ka ga dama, amma ka sani zaka rabu da shi. Ka zo duniya kana son mahaifinka, kana son mahaifiyarka, su ka fara gani, su suka taimake ka a rayuwa har ka zama abin da ka zama. Kana son su saboda baka taɓa sanin wani sama da yadda ka san su ba, amma ka riƙa ɗora wa kanka yaya za ka yi rayuwa ranar da ba sa nan, don wallahi ranar za ta zo, ko kai ka rayu ba sa nan, ko su su rayu ba ka nan. Don haka gara maka ma ka shirya yadda za ka rayu ba sa nan, domin in kai ne ka riga ka tafi kaga ba sai ka yi shiri ba, amma abin da ke buƙatar shirinka shine ranar da za a ce ba sa nan. Don haka ka rinka aunawa yaya rayuwa za ta zama ranar da ba sa nan, amma tabbas za ta zo, sai dai in baka zauna a duniya ba. Daga baya bayan ka girma kun haɗu da wata, yau sunanta matarka, da ai ba tare kuke ba, baka santa ba, to za a zo wata rana da babu ita a wannan duniya. Kin haɗu da wani, yau shine mijinki, da ai baki san shi ba.
Kuna wuni tare, ku kwana tare. Akwai ranar da za a je a haƙa ƙasa a binne shi, ya kwana shi kaɗai, ke ma ki kwana ke kaɗai. Ki gama tunaninki, ki gama kukanki, wallahi ba zai dawo ba. Babu wadda mijinta ya taɓa tafiya ya dawo, sai dai ya zo a mafarki ya miki gwalo ya koma. Amma ba a taɓa yin haka ba, saboda mata sun fi ganin irin wannan dodon bangon. Sai miji ya mutu ta gani kamar ma bai halama su ma yayi halama. Wallahi duk tatsuniyar shedanci. Tsananin damuwa ne kawai da ke mata, zuciyarsu ba za ta iya ɗaukan irin abin da namiji zuciyarsa ke iya ɗauka ba. Amma ki sani, ahbib man shi ita, ki so duk wanda kika ga dama, kowane ne, duk yawan son da kika yi nan, fa innaka mufariquhu, zaki rabu da shi. Kuma da gaske idan ya tafi ya tafi kenan. To ba mutum kaɗai kake so ba, kana son dukiya. Ka gaida ɗan adam idan ya sai abun hawa, kafin ya fara hawa yanda yake jin shauƙi. Ko da tsoho ne, ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Mai babur in ya wanke babur ɗinsa, wani ya ɗan sa masa ƙura a jiki, sai gaba ya jin daɗi. Mai keke idan wani yaro ya ɗauka ba tare da ya bashi izini ba, sai ka ga ya ji haushi, ransa ya ɓaci. Haka mai doki. To haka duk wani wanda ya mallaki wani abu, za ga an sa zuciyarsa ta ƙwallafi akan son wannan abun. Wallahi za ka rabu da shi. Duk dukiyar da ka mallaka, yanzu ka mallaki kuɗi ya kai kaza da kaza da kaza da kaza, kana ta lissafin su, amma ka manta akwai lissafin adadin kwanakinka. Allah ya rubuta maka za ka yi kwana dubu kaza da kaza, yanzu ka yi dubu kaza da kaza, sora maka kwana kaza, ga lambobin sai karuwa suke yi. Wallahi duk kana ta tarawa wa 'yan baya ne, ba naka ba ne. Kana ji kana gani wata rana ka kwanta, dukiyar taka ce, amma wallahi baka isa ka ce kar a taba ba. Akwai wanda ba ka so ka tsana, amma wallahi sai ya ci dukiyar nan. Akwai wanda lokacin da kana nan duniya sai ya yi lobi, sai ya yi wacece, amma akwai lokacin da kana ji kana gani, wa antum hina idhin tanzurun, kana kallo, wallahi harshenka ya karye, ba ka iya magana. A irin wannan lokacin ne mutum ya ga mutuwa sai ce, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, Allah ƙara mun ko da ɗan minti kaɗan mana, fa asaddaka, sai in ba da sadaka. Ana ta ce sadaka sadaka, Allah ina da kuɗi fa, ina da kuɗi, wa akun minas salihin, zan yi mai kirki tunda ina da kuɗi, ana samun aljanna da kuɗi. Allah ce a kama kara ai, lokacin da za ka yi ya wuce. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba na baka dama ba, ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, sai yanzu da kaga za ka tafi. Kalla, sai ka tafi. Shine ka yi abin ka so abin da kake so a duniya, amma za ka rabu da shi. Mulki kake kai, wallahi za ka rabu da shi. Ko kai ka sauka ka bar mulkin, ko mulkin ya sauka ya barka. Duk yadda kake jin daɗin kujera ta mulki, wallahi wani ya taɓa jin daɗin kujerar nan sama da kai a baya, kuma wallahi wani sai ya more ta sama da kai. Rayuwa ce haka take. Kana hawa kujera ka ce bismillahi, sai ka tuna mutum nawa suka zauna, da wanda ya bismillahi da wanda bai yi ba. Akwai ranar da zaka tashi ba za ka samu damar ma da za ka ce alhamdulillahi ba, sai ka tashi. Ko ka bar mulkin ko mulkin ya barka. Gara ma ka bar mulkin akan mulkin ya barka, saboda za a iya da ƙarfi a ƙwaci mulkin nan a hannunka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Haka za ka rabu da shi ko menene. Ɗan adam dole ne abubuwa guda takwas su tabbata a rayuwarsa. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma sakmun wa afiya. Yace da jin daɗi da farin ciki da baƙin ciki dole ne ɗan adam sai ya gansu. Da haɗuwa da rabuwa dole ɗan adam sai ya gansu, ya ji daɗin haɗuwa kuma sai ya ji ɗacin rabuwa.
Da wahala da daɗi dole ɗan adam, duk mulkinsa, duk dukiyarsa, duk daɗinsa, akwai ran da zai sha wahala. Sannan duk wahala kuma akwai ran da mutum zai ji daɗi, ya ji sanyi in ya kwatanta kansa da wani. Sun masaqamun wa afiya, kuma akwai ciwo, akwai lafiya. Dole sai ka yi ciwo, dole sai ka yi lafiya, sai ka samu ɗaya duka waɗannan guda takwas ɗin, sai ka yi huɗu a nan, ka yi huɗu a can. Haka rayuwa ta gada. Mizanin rayuwa na biyu shine duk yadda kake son abu, za ka rabu da shi. Don haka sai ka so abu daidai daidai ruwa daidai gari. Duk wanda kake son sa, kar ka so shi ya wuce gona da iri, ta yadda in ya mutu za ka zo kai ta ɗaga hankali, ɗaga hankalinka a banza kake, ba zai sa Allah ya dawo da shi ba. Za ka gara ma ka yi shiru. Yawan kuka, wane ya mutu, yawan wacece, wane yanzu na rasa, zai sa Allah ya fasa? Ba zai fasa ba. Fa innaka mufariquhu. Mizani kenan guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: mizanin rabuwa da daɗin duniya da kuma mizanin rabuwa da duniyar gaba ɗayanta. Sannan sai abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka sani da cewa duk abin da ka aikata, ka yi abin da kake so, amma fa ka sani za a saka maka akai. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Wanda ya ga dama ya alheri, wanda ya ga dama ya sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya alheri, alheri zai gani, wanda ya sharri, sharri zai gani. Shi yasa ce kayi abin da ka ga dama, amma ka sani iya abin da kai, iya abin da za a saka ma da shi. La tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Ba zai sa a mun hisabi akan aikin malam ba, ba zai sa a yi masa hisabi akan aiki na ba. Aikin ka daban, aikinsa daban. Don haka ka yi abin da ka ga dama. Daɗin abin shine ba aikinka ne za a saka wa wani ba, aikinka ne za a saka maka. Shi ne ma'anan ka yi abin da ka ga dama. Kowa yake son mai kyau sai ya yi mene? Mai kyau. Wanda yake son mummuna ya yi mummuna. Shi yasa Allah don adalcinsa, mutum bai taba zuwa zai yi mummuna sai ga mala'ika ya zare masa ido ya ce kar ka yi ba. Kuma mutum bai taba zuwa zai yi mai kyau sai shaidan ya fito kiri da muzu ya ce ni ne shaidan, kar ka yi. Allah bai taba yin haka ba, duk a ɓoye ake yi. Don haka sai ka yi abin da ka ga dama. Ka sani iya abin da kai, iya abin da za a saka maka. Allah Maɗaukakin sarki baya tauye aikin wani don ya ƙara wa wani. Allah yana da isasshen ladan da duk wanda ya mai kyau zai biya shi, ba sai ya rinka ana karo karo a lahira. Ba karo karo. In ka ga ana karo karo, ka ci haƙƙin wani ne, sai a ɗebi naka sai a haɗa a bashi. Amma in dai a tsakanin aikin ka kai da Ubangiji ne, baya bukatan ya taɓa na kowa. Don haka mizanin aiki shine mizani a rayuwarka. Yanzu wannan abun kowa daga cikinmu ya sani fa, zai iya aunawa kansa ya gane shin aikinka irin na wanda ya cancanci aljanna ne ko wanda ya cancanci wuta. Wallahi tun daga yanzu, balil insanu ala nafsihi basira, mutum zai iya auna kansa ya gane ni yanzu idan na ce zan ɗauki ma'auni mizani da Allah ya ce za a sa sikeli ko ya hau, yanzu don Allah in na hau sikeli kan thaqulat mawazinuhu ne ko khaffat mawazinuhu? Wallahi kowa zai iya, ko kuma Allahu a'lamu. Mutum zai iya gane ta ina yake. Inna sa'yakum la shatta. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Allah sai ga ya sawwaka maka mai kyau, sai ka gane a hanyar mai kyau kake. Wa amma man kazzaba wa tawalla wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Sai Allah ya sawwaka maka mummuna, sai kai ta yin mummuna idan shi kake so. Don haka aikinka shine mizaninka a rayuwarka, ta yadda za ka iya gane wa kanka yaya za a saka maka. Wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Mizani na gaba shine ya ce ka sani cewa darajar mumini tsayuwar dare. Idan kana so ka ƙara daraja a wurin Allah, to ka riƙa tashi ana bacci kai kuma kana tsaye.
Wa'lam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl. Ka sani darajar mumini a wurin Allah to shine ya tashi a cikin dare yayi sallah. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Akwai da yawa daga cikin mutanenka da su ma suke yin haka. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Don haka duk wanda yake so ya ƙara darajarsa a cikin imani, to ya zama yana da tsayuwar dare. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce at'imi ta'a afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Mizani na ƙarshe shine mizanin gudun duniya da tsantseni akan duniya da haƙuri akan iya abin da Allah ya baka na halal. Ya ce ka sani darajarka da kimarka da Allah zai ganka kana da wata daraja ko kima, shine ka rinka ji cewa ka wadatu da iya abin da Allah ya baka, ba sai ka damu da kwaɗayin abin da yake hannun wani ba. Duk wanda bai kai wannan darajar ba, wallahi bai da wata daraja a wurin Allah. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me zai sa Allah ya so ni mutane ma su so ni? Yace abin da zai sa Allah ya so ka shine ka guji duniya, ka daina mayata da kwaɗayi akan duniya. Ni ban da kaza, ni ban, baka tuna ina da kaza, ina da kaza. Galibin ɗan adam bai damu da ya ta ƙirga me yake da shi ba, sai dai ta ƙirga me baya da shi, har abun su masa yawan da ya fi ƙarfin bukatunsa. Amma duk da haka baya godiya. Idan ka tuna ina da kaza, ina da kaza, zaka gode. Amma idan ka tuna bana da kaza, bana da kaza, kwaɗayi zaka ƙara. To sai ce ka guji yawan kwaɗayin duniya, Allah zai so ka. Ka guji yawan kwaɗayin abin da ke hannun mutane, sai mutane su so ka. Wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka nas. Wasu suka zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen Madina, yan son yan zaune gari banza, yan son banza, suka ce ya Rasulullahi, a ba mu, ba mu da kuɗi. Sai manzon Allah ya ɗauko ya ba su. Ya Rasulullahi, ba mu da abinci a gidanmu, muna jin yunwa. Manzon Allah ya ɗauko ya ba su. Suka sake da ya Rasulullahi, ba kaza ba, gari yayi zafi. Annabi ya ɗauko ya ba su. Suka dawo na huɗu, duk abin da annabi yake da shi ya ƙare. Shi bai ci a gidansa ba, duk ya rarraba musu. Sai suka sake dawowa. Ka san irin waɗannan mutane, duk wanda ya koya wa kansa kwaɗayi, wallahi ba zai taɓa yin abin kirki nasa ba. Kullum sai dai ta yin haka, a bashi, a bashi, a bashi. Kuma duk yadda ka bashi, wallahi ba zai taɓa ƙoshi ba, tunda bai iya ƙoshi da na Allah ba ma, ba zai ƙoshi da naka ba. Ka kwaɓe rigar ka kana tsirara ka bashi ya sa, wallahi in ya wuce sai ya ce iya rigar ma ya ban, ai wandon ma ya kamata a ce ya ban. In dai ɗan adam ne ba, saboda ubangijin duk mutum mai irin wannan bai ƙoshi da na Allah ba, kana ji zai ƙoshi da naka? Nawa kake da shi ma in ka kwatanta da na Allah? Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah ba. Naka karewa zai, na Allah baya karewa. Amma shi ma dan adam bai ji ya ƙoshi da nasa ba, har ya bar shi ya zo wurinka, to ka sani da cewa ba zai taɓa ƙoshi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ku sani babu wani abin alheri da nake da shi da zan ɓoye in hana ku. Ni marowaci ne? A rekod ɗina akwai rowa? Suka ce a'a. Ya ce to jiya kun zo na baku, shekaran jiya kun zo na baku, yau kun dawo na sake baku, yanzu kuma kun sake dawowa, me nake da shi da zan baku? Idan ina da shi ɓoyewa zan yi? Ya ce ya ku sani wannan duniyar haƙuri kowa yake yi. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda yayi haƙuri sai Allah ya bashi haƙurin, sai ji ashe ma ya ishe shi fa. Wa man yasta'iffa yu'iffahu Allah. Duk wanda yaji zai kame kansa, shikenan sai Allah ya sa ya ji ya iya kamewa. Duk yadda kake ɗin nan fa akwai ni da yake ƙasa da kai, kai kuma kana kuka, shi kuma dariya yake. Me yasa yake dariyan? Abadon ya samu ba ne, ya fi ka iffa ne. Idan ka iya kamewa da haƙuri, wallahi baka buƙatar sai ka roƙi kowa.
Duk mutumin da ka roƙa, ya kamata ka gane kana da wannan calculation ɗin. Duk mutumin da ka roƙa sai ya ɗauka ya baka, rabon da Allah ya ajiye maka za ka samu yau ne, sai ka kasa haƙuri, sai ka je ka roƙi wani sai ka samu, saboda dama Allah ya ce yau za ka samu. Inda yau ba za ka samu ba, ko ka roƙe shi koranka zai yi. Akan roƙa a yi kora ko ba a yi? Ko ka roƙa ba zai baka ba. Akan roƙa a rasa ko ana ko ba a yi? To duk wanda kaga ya baka, dama inda baka roƙa ba za ka samu. To me yasa za ka roƙa? Jama'a, duk musulmi da ya yi imani da kaddara ya sani cewa ma asabaka lam yakul li yukhti'ak. Duk abin da kaga ka samu dama ba zai taɓa yiwa yau ya kubce maka ba. Wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Duk abin da kaga ka rasa dama ba za ka taɓa samu ba. Don haka idan ka je ka yi roƙo ka zubar da mutunci, ko ka yi sata ka yi haram, ko ka yi damfara ka yi haram, ko ka yi fashi ka yi kisa haram plus, ko ka yi wace shi, duk abin da ka yi kaga ka samu kuɗi, ina rantse da wanda raina yake hannunsa, inda baka yi ba ma za ka samu wannan kuɗin. Allah bai taɓa sa rabon kwaɗo ya hau sama ba, wallahi sai ya zo. In dai rabonka ne, in dai an rubuta a littafinka, Allah baya kuskure fa. A cikin wannan littafin fa akwai bikatbi rizqihi, tun ba a haife ka ba, sora a haife ka da wata 5, Allah ya sa aka gama rubuta kuɗin da zaka samu a yau. Kuma Allah zai ɗauko takardar wa mala'iku ya ce akwai kuɗin wane yau, ku je ku bashi. Da aka zo baka, sun zo za su kawo, sai aka ka roƙi wani, sai aka ce shi ke tun da ka roƙe shi bari a bashi shi ya baka. Inda ka zauna har ɗakin ka za su miƙa ma, na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa. Me yasa za ka wahal da kanka? Ina fata ana fahimta. Wannan ana faɗan shi ne ga wanda zai nemi haram ko wanda zai zubar da mutunci. Ba a faɗan shi ga wanda zai nemi halal. Kar ka ɗauka don na faɗi wannan hadisi sai ka je ka kwanta ka ce mala'iku za su kawo nawa yau. To dama Allah ya rubuta banda kai kenan, a can za ka bushe. Ina fata ana fahimta. A babin haram da mutum zai je ya nema shine ake faɗan wannan cewa in baka yi ba ma za ka samu. Amma a babin halal, tsarin sunnar Allah kauniya ita ce sai ka je ka nema Allah ya baka. To idan ka je neman ne sai ka nemi ta haram, sai Allah ya baka ta can. Alhali wa hadainahu najdain, ya dora maka hanyar halal da hanyar haram, sai ka nema ta haram sai ya zo. Inda ta halal ka nema ma za ka samu, amma na halal din sai a baka kuma a sa masa albarka, na haram din sai a baka amma a cire albarka. Sai ka ga wanda ya samu 2,000 irin naka 2,000, sai ka ga 2,000nsa ta masa amfani, naka kuma bai maka ba. Ko a baka ta hannun dama a ƙwace ta hannun hagu. Allah ya baka 2,000, ka juya za ka tafi, sai ka je ka ci tuntuɓe sai ka faɗi, sai a je an zo maka ɗori kuma sai a ce 5,000, sai a ci 2,000 kuma ana bin ka bashi. Shi kuma wancan 2,000nsa ya je gidansa, shi ya ci, matarsa ta ci, ‘ya'ya su ci, wane ne har ana masallaci ba ya ba da 300. Duk ana iya haka. Sai zama ya ci a nan duniya har ya ajiye wani abu a lahira. Shine albarkar. Wanda kuma nasa bai zo albarka ba, ga kuɗin yana gani amma wallahi ba zai ci su ba, sai su mutu ta wani wuri. Jama'a muna fahimta? Don haka wannan mizani na ƙarshe daga cikin mizanin rayuwa shine ka wadatu da Allah. Alaysa Allahu bikafin abda. Yanzu ashe Allah bai ishe ka ba? Allah bai ishe ka ba? Wa kake nema kai da kake da Allahu Rabbul Alamin? Idan Allah ya so ka fa, in ya so duk duniya su ki ka wallahi. Idan Allah ya jibance ka, in ya so duk duniya kai bakin jini a wurin su. To yaya kana da Ubangiji kuma zaka je ka dogara ga wani? Jama'a mu koma ga Allah. Mu ɗauki wannan hadisi a matsayin mizani na rayuwarmu. Yawan abin da muka yi, yawan abin da za a saka mana. Idan ka yi alheri mai yawa, sakayya alheri mai yana ƙara maka daraja a wurin Allah. Sannan mu sani a ƙarshe, gudun duniya da gudun kwaɗayin abin da ke hannun wani da dogaro ga Allah da nema a wurinsa shi kaɗai yana ƙara maka daraja da mutunci a wurin Allah. Rashin haka kuma yana ƙara nisantar da kai Da darajarka da mutuncinka da kimarka a wurin Allah. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ba wanda zai darajta shi, ko da duk duniya suna yin sa. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa ya mun amfani in yi aiki da shi tare da ku da kuka ji ni. Abinda ya zama kuskure, Allah ya gafarta mun tare da ku. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.